Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, ga kuma kanin labaran duniya. A tarayyar Najeriya, shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu ya bayyana cewa a shirye yake kalubalanci hukuncin koti. Ne kuma ƙasar wanda ta yi marhaba da kiran da aka yi mata na baya-bayan da na gudanar da taron haɗin gwiwa na yankin don warware rikici da ake fama da shi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Turkiya da wasu ƙasashe sun bayyana aniyar su na ganin sun karɓi wasu daga cikin Falastinawa da Isra'ila ta sako a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musamman da tarayyar Najeriya, inda shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB kenan, wato Nnamdi Kanu, wanda ke tsare yanzu haka, ya sha alwashin ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da sanya ƙungiyar ta IPOB a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Aloy Ejimakor, a wata sanarwa da ya fitar a daren Juma'a, ya ce Nnamdi Kanu ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da wasu lauyoyinsa waɗanda suka ziyarce shi inda ake tsare da shi. Kamar dai yadda majiyoyi suka tabbatar, kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja a ranar Alhamis da ta gabata ne ta tabbatar da haramci ga wannan ƙungiya ta IPOB. Ƙungiyar dai ta ce tana neman kafa ƙasar Biafra mai cin gashin kanta, wacce take son azartar da ita daga kudu maso gabas da kuma wasu sassan kudu maso kudancin Najeriya. A yau Ladi ne ƙasar Rwanda ta yi marhaba da kiran da aka yi na baya-bayan nan don gudanar da taron haɗin gwiwa na yankin don warware rikici da ake fama da shi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A ranar Juma'a da ta gabata ne ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka SADC ta yi kira da a gudanar da taron haɗin gwiwa da ƙasashe takwas na ƙungiyar ƙasashen gabacin Afirka domin yin nazari kan hanyar da za a bi wajen warware matsalar tsaro a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ƙungiyar M23 ɗauke da makamai suka mamaye babban birnin Goma kuma suna gabatowa zuwa kudu. A ƙasar Gabon, a cewar lauyansa, tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba, wanda har yanzu ake tsare da shi a gidansa da ke gundumar Sabliyar da ke arewacin Libreville, babban birnin ƙasar kenan, ya sanar da shiga yajin kinci abinci da nufin nuna adawa ganin ci gaba da tsare matarsa da ɗansa a yanzu haka da majalisar sojin ƙasar ke yi. Wasu rahotanni na nuni cewa matarsa da ɗan nasa Nuruddin Bongo na fama da rashin lafiya kuma har yanzu suna cikin kurkuku ba tare da samun kulawar likitoci ba. Mambobin ƙungiyar 'yan tawaye takwas da kuma fararen hula da ba san adadinsu ba sun mutu a cikin dare daga ranar Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a wani hari da mahukuntan Jibuti suka kaddamar da wani jirgi mara matuki kusa da kan iyaka da Habasha, kamar yadda hukumin Jibuti suka tabbatar a yau. Sanarwar da ma'aikatan tsaron ƙasar ta fitar ta ce an kai harin ne da jirgin yaƙi mara matuki akan ƙungiyar 'yan ta'adda a garin Adorta na ƙasar Jibuti mai tazarar kilomita 6 daga kan iyaka da Habasha. Sanarwar ta ƙara da cewa an kashe 'yan ta'adda takwas a wurin. Mahukunta ƙaramar ƙasar da ke yankin ƙahon Afirka waɗanda suka sanar da ƙaddamar da wani bincike sun kuma ce 'yan tawaye na aikata ayyukan da ba a taɓa ganin irinsa ba da suka zama wata barazana ga ƙasar gabaki ɗaya. Gwamnatin yankin Puntland da mai cin gashin kanta a Somalia a yau Lahadi ta faɗa cewa hare-haren da Amurka ta kai kan tsaunin Goli ya yi sanadin mutuwar wasu kusoshin ƙungiyar IS. Hare-haren na baya-bayan nan da aka kai kan da nufin kawar da manyan mutane a cikin ƙungiyar ta IS lamari ne da ke nuna wani gagarumin ci gaba a yayin da ake ci gaba da gudanar da kashi biyu na waɗannan ayyuka, kamar yadda gwamnatin yankin ta tabbatar. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a yammacin jiya Asabar cewa an kai harin ta sama kan wani jagoran ƙungiyar masu jihadi da ke da alhakin shirya kai hare-hare da kuma sauran 'yan ta'adda da ke tare da shi.
RFI.
Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan a yau Lahadi ya bayyana ya bayan ya isa birnin Doha yana mai cewa ƙasarsa Turkiyya za ta yi marhaba da wasu Falasɗinawa da Isra'ila za ta sako a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hamas. Shugaban namu, a cewarsa, a shirye yake ya karɓi bakuncin wasu Falasɗinawa da za a sakowa tare da wasu ƙasashe domin tallafa wannan yarjejeniya. Ƙasar Iran ta ƙaddamar da wani sabon makami mai linzame mai cin dogon zango kimanin tsawon kilomita 1700 a yau Lahadi a wani biki da aka yi a Tehran, babban birnin ƙasar, wanda shugaban ƙasar Pezeshkian Masud ya halarta.
Gidan talabijin na gwamnati ya nuna hotunan makamin mai linzami da aka yi wa suna Etemad, da Farisanci kenan aminci, wanda ake kallo a matsayin wani makami mai cin dogon zango, kamar yadda hukumi suka tabbatar. Shugaban riƙon na Siriya Ahmed Al-Sharha ya isa ƙasar Saudiya yau Lahadi a ziyararsa ta farko ta ƙasa da ƙasa tun bayan barar da gwamnatin Bashar al-Assad, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta rawaito. Shara tare da rakiyar ministan harkokin wajen ƙasar Asad al-Shabani. Jami'an sun samu tarbe daga hukumin Saudiya, kuma ana sa ran su gana da yiriba mai shirin gado na Saudiya Mohammed bin Salman nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya sake waiwaya akwai cikar wa'adin ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da kuma abin da ya biyo baya. A Chad kuwa, sojojin Faransa sun kammala mika dukkanin sansanoninsu ga gwamnati, matakin da ya tabbatar da ficewarsu daga ƙasar. Za kuma mu leƙa Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, inda 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda suka nufi birnin Bukavu da zummar shi masu kwaci iko da shi bayan mamaye Goma da suka yi, birni mafi girma a yankin gabashin ƙasar. A ranar Laraba, 29 ga watan Janairun da ya ƙare, ƙungiyar ECOWAS ta tabbatar da ficewar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar daga cikinta bayan cikar wa'adin da ta ɗibar musu. To sai dai ƙungiyar ta ce ƙofar ta za ta ci gaba da kasancewa a buɗe ga ƙasashen uku zuwa wani lokaci nan gaba. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Muhammad Sani Abubakar.
Today, 29 January 2025.
Shugaban hukumar ECOWAS Dr. Umar Aliyu Tawara kenan yake bayyana matsayar ƙungiyar a yau da wa'adin ficewarsu daga ƙungiyar ya cika.
The first relate to the passports and identification card that citizens of the three countries
Na farko, duk wani fasfo na ECOWAS ko kuma wani katin shaida da ke ɗauke da Tambarin ECOWAS, muna tabbatar da cewa za a ci gaba da amfani da shi har tsawon lokaci da ba a tantance ba.
Until further notice. ECOWAS member states will also continue to treat goods and services coming from the three countries.
Duk wata harka ta kasuwanci ko kuma sana'o'i shi ma zai ci gaba. 'Yan waɗannan ƙasashe za su ci gaba da zirga-zirgansu da ƙasashen ECOWAS ba tare da buƙatar wata visa ba.
Until further notice.
Farfesa Hussaini Tukur da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum ya bayyana cewa.
Wato ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake damuwa game da ficewar ƙasashen Mali, Nijar, Burkina Faso shine matsalar tsaro. Saboda haka hatsari ne ga wannan ƙasashe, ma hatsari ne ga haɗin kai da ci gaban wato tarayyar Afirka gaba ɗaya.
Shugaban hukumar ECOWAS Dr. Umar Aliyu Tawure ya kuma shaida cewa ƙasashe biyu cikin ukun sun aiko da takardar cewa za su ba da damar a ci gaba da tattaunawa.
At least two of the three countries have already written to indicate their availability for such talks.
Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To jim kaɗan bayan tabbatar da ficewar ƙasashen na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga cikinta da ECOWAS ta yi, shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka Dr. Umar Taure ya ce biyu daga cikin ƙasashen uku na IAS da suka fice sun miƙa takardar buƙatar tattaunawa a wani yanayi da ka iya zama na yin mi'ara koma baya. Shugaban hukumar gudanarwar ta ECOWAS ya bayyana haka ne a Abuja yayin ƙarin bayani ga manema labarai.
We have begun receiving responses from the three countries. At least two of the three countries have already written to indicate their availability.
Mun fara samun tuntuɓa daga ƙasashen guda uku. Akalla zan iya cewa biyu daga cikin ƙasashen uku sun rubuto mana wasiƙa inda suka nuna amincewansu na ci gaba da wannan tattaunawa. Kuma muna kira ga dukkan ƙasashen ECOWAS da cewa su ci gaba da baiwa ma'aikatan ECOWAS waɗanda 'yan ƙasashen nan uku ne dukkan goyon baya da haɗin kan da ya dace wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata da sunan ECOWAS. Wannan tsari haka zai ci gaba da aiki har sai mun gama tantance matsayin tafiyar mu da ƙasashen su. Kamar yadda na jaddada, mun yi dukkan tsare-tsaren da ya dace da zai ba da daman ci gaba da wannan tattaunawa da ƙasashen nan guda uku.
We, as I have said, have put in place structures that will allow for discussion with the three countries.
To dangane da cikar wa'adin ficewar ƙasashen na IAS daga sai da yawo ko ECOWAS, Sashin Hausa na Arafa ya tattauna da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, wanda ya ƙarin bayani kan sauyin da zai biyo baya.
Akwai abubuwa da dama da muke gujewa.
Idan ka ce akwai abubuwan da kuke gujewa, me kake nufi da wannan kalami?
Idan suka fita nan, al'umman ƙasashen nan akwai wahala da za a sha, saboda ko canza fasfo aka baka, saboda duk fasfo ɗin ECOWAS muke amfani da. Ba wai magana je kawai zaka furta ka ce shikenan ka fita kuma shikenan ka yi fasfo ba. A sai an buga fasfo ɗin, sai an yi fasfo ɗin kuma irin na zamanin nan, kaga kuɗaɗe ne masu yawa. Misali ba Burkina Faso in ta fita daga ECOWAS, akwai WAHO, wato babban ofishi ne kamar na World Health Organization na kula da lafiyan al'umma na yankin Afirka ta Yamma. Ba ƙaramin gudunmawa wannan ofishin da yake a Wagadu yake taimakawa tattalin arzikin Burkina Faso. In suka fita sai an yi shawara mai yawa, dole sai an ɗauke ofishin daga wannan wuri. Akwai ma'aikatansu da suke cikin ECOWAS, kaga mai yawa dole sai sun fita da dama, wanda suna kawo wa ƙasashen kuɗin shiga saboda ƙaramin ƙarfi ne da su. Akwai babban ofishi na GIABA wanda haɗe yake da ofishin da ake kira Financial Action Task Force na duniya ga baki ɗaya da suke duba kuɗaɗe, wato wanda an samu su ta hanyar sai da ƙwaya da abubuwa dai da dama, wanda idan suka fita daga ECOWAS, wato kamar sun fita daga GIABA ɗin kenan, kuɗaɗe ma ka tura kuɗi daga wata ƙasa zuwa ƙasashensu nan ma zai zama musu matsala. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da ake duba.
To daga batun rabuwar ECOWAS da ƙasashen IAS sai na cece kucin da ya biyo bayan shirin taron ƙasa a Najeriya na makaranta Alkur'ani mai girma, batun da aka samu rarrabuwar kai a kansa. Alhaji Abubakar Aliyu Promota dattijo ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya. Ga tsokacinsa kan lamarin.
To, na farko dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abubuwan da yake shigo mana arewa yanzu abubuwa ne waɗanda yake muhimmai guda biyu, wanda kuma shine ƙarfin haɗin kan arewa. Na farko shine wannan maganar malamai. Na biyu kuma maganar masarauta. Domin shi mutumin arewa ba abin da yake takama da shi kamar waɗannan abubuwan guda biyu. To amma abin bakin ciki shine sai gashi duk siyasa ta shigo ciki, wanda tun da farko na sha faɗa, na sha yin magana cewa malamai su yi hankali da siyasa, kar su shiga sha'anin siyasa, domin in su shiga siyasa zai jawo mana matsala. To yanzu gashi abin da yake faruwa, an ce da mugura gwanda kin tashi. To sai kuma malaman sai suka zama kansu ya rabu, saboda wannan yana da goyon bayan gwamnati, yana cewa har jirgin sama ake ɗaukowa ana ɗaukansa ana kai shi ina ne, ana kai shi ina ne. Su kuma waɗannan sai suka ga cewa ya za su yi su kuma su ma su samu goyon bayan gwamnatin. Shine sai suka zo suka samu dama yanzu, sai suka samu wani daga cikin ma'aikatan gwamnatin sai ya ce zai zo ya kiro kuɗi ya yi financing a zo a yi wannan abu na karatu. To su kuma wancan ɓangaren sai suka ga waɗannan ai za su samu nasara, don haka ya za su yi su rusa. Sai abin da faru akan 'yan siyasa, wannan jam'iyya da wannan jam'iyya, sai yanzu ita ma siyasa ta zama kamar da wannan jam'iyya da wannan jam'iyya. Wanda haka kuma ya zo ya faru akan 'yan Tijaniya, su ma aka zo aka raba su, suka zo suka yi taro a Kano, kuma waɗansu suka yi a Bauchi. To kaga wannan yana nuna maka cewa duk abin da arewa ke takama da shi, an zo siyasa ta shiga ta farraka mu.
Mece ce mafita?
Mafita guda ɗaya ke kawai shine su talakawa su zauna su ga su nemi malaman nan su gaya musu gaskiya cewa fa malam abin da kake kai ba masu ne ba ne, ba daidai ba ne. In ba haka ba mabiya za mu koma mu bi 'yan siyasan kawai, ba za mu sake sauraron ku ba. Yanzu a arewa ba mutumin da zaka ce yau ya fito ya magana, dama malaman ne. To kuma malaman yanzu an zo sun shiga son zuciya, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Abinda 'yan siyasa yake hawa drum ya zaga, su ma haka yanzu a platform nasu na karatu sai a zagi wannan, a ce wannan ɓarawo ne, wannan ya ce wannan ya ko mata kaza, wannan ya kaza. To wannan don Allah don Annabi, wannan duk haka Allah ya ce ku yi. Maimakon wannan kuɗi da za a tara a ce za a yi wannan karatu, ku tara kuɗin mana ku taimaki 'yan gudun hijira da shi, bai fi wannan zaman da za ku yi ba.
RFI.
To har yanzu shirin nan mu zagaye duniyar na Najeriya, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana damuwa kan yadda gwamnati ke kama masu adawa da ita tana tsarewa. Kame na baya-bayan nan dai shine wanda aka yi wa tsohon shugaban inshorar lafiya Farfesa Usman Yusuf 'yan kwanaki bayan cafke Omoyele Sowore, ɗaya daga cikin jagororin 'yan adawa da aka yi. Hajiya Naja'atu Muhammad ta ƙungiyar Northern Star ta yi tsokaci a kai.
Maganar kama Professor Usman Yusuf, ai saboda Arewa ita ce kawai yanzu a ƙasar nan tafi kowa wato bujircewa, saboda ita aka fi zalunta.
Saboda haka 'yan arewa yanzu ba Professor Usman Yusuf ba kaɗai, akwai da yawan har matasa da sun gaji da wannan bala'in da aka gassara mana. Yanzu ne muka fara tantancewa duk yadda za mu fitar da Usman Yusuf a bisa doka yadda ta ce. To saboda haka a matsayina na shugaban Northern Star, tauraron arewa, nake cewa za mu amfani da iya ikon da Allah ya bamu na doka don mu fitar da Usman Yusuf kuma mu kare kanmu. Dan Usman Yusuf so mun taɓi ne, ya kamata kowa ya gane haka. Duk wani wanda yake kishin arewa, to shi ma abin da ya samu Usman Yusuf fa sai ya same shi. To saboda haka lokaci ne yanda za mu yanzu mu fito mu jajirce mu nuna a gwamnatin nan ba sun ce da ƙarfi suke kwata ba, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
RFI.
To a ranar Juma'ar nan da ta gabata 31 ga watan Janairu, Faransa ta kammala kwashe dakaranta kusan 1,000 daga Chadi, bayan da ƙasar ta soke yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da tsohuwar uwar gijiyar tata. An gudanar da bikin ne a babban sansanin sojin sama da ke tsakiyar birnin N'Djamena, kamar yadda za a ji cikin rahoton da Umar Sani aiko mana daga Chadin.
Da wannan ne ministan harkokin wajen Chadi kana shugaban kwamitin kwashe sojojin Faransa a ƙasar, Abdurrahman Kula Mala, ya sanar da kawo ƙarshen aikin dakarun su kusan 1,000 da tarin kayayyakinsu a babban sansaninsu da ke Ajikose. Kula Mala ya ce babu wanda ya zaton hakan ya faru cikin ƙanƙanin lokaci, lura da alaƙa ce da aka gina yau sama da ƙarni guda. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban Chadi Marshal Muhammad Idris Deby ya ce Faransa da Chadi za su ci gaba da kasancewa aminan juna.
En reprenant le contrôle total de toutes les bases militaires françaises établies.
Dukkanin ɓangarorin biyu sun yaba da yadda tsarin ya gudana cikin lumana tare da mutunta juna. Janar Pascal Yani, babban kwamandan dakarun Faransa a Afirka, ya ce janye dakarun Faransa daga Afirka tsararren abu ne, kuma a nan gaba ma ba sa fatan girki wani sansani a Afirka ta Yamma.
Tout ce qui est désengagé, que ce soit en homme ou en matériel, rentre en France.
Duk wani abu da za mu fitar daga Chadi, ya kasance dakaru ko kayan yaƙi, za a wuce da shi Faransa. Sabanin abin da wasu suka yi ta yayatawa shafukan sada zumunta, babu zancen kafa sansani a Benin ko a Najeriya. Kai, babu ma wata maganar girka sansani a Afirka ta Yamma.
En Afrique centrale et en Afrique de l'Ouest.
Al'ummar Chadi sun zaku matuƙa da ganin wannan ranar, ko da yake an samu rarrabuwar kanu dangane da ficewar dakarun Faransa a ƙasar.
Su tafi kawai, mu muna son mu zauna libre, mun gaji da rikicinsu.
A gani na zaman su a wajen na da amfani matuƙa, saboda akwai mutane da yawa da ke ayyukansu a kusa da sansanonin, kuma suna samun abin da za su ci har ma su taimaka wa iyalinsu.
Daga cikin waɗanda suka halarci taron har da tsohon firaminista Succès Masra, kusoshin gwamnati da kuma jakadun ƙasashe daban-daban na ƙetare. Umar Sani daga N'Djamena, babban birnin Chadi, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai gabashin Afirka, inda shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya ce dakarun sojin ƙasar sun fara mayar da martani kan mamayar da 'yan tawayen M23 suka yi wa birnin Goma, yayin da kuma suka fara yunkurin ƙwace birnin Bukavu.
Nous privilégions la voie du dialogue.
Fatanmu shine a warware wannan rikici ta hanyar sulhu, to sai dai ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da cewa mun kare ƙasarmu ta hanyar ɗaukar kowane irin mataki ba. Wannan ba wai faɗa ne da ya rataya a wuyan dakarun sojin ƙasar Congo kawai ba, a'a, yaƙi ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa domin samar wa 'ya'yanmu ƙasa mai zaman lafiya. Ina kira ga dukkanin al'umma a kowane lardi, a kowane birni da kuma sauran ƙauyuka da waɗanda ke rayuwa a ƙasashen ƙetare, ba tare da nuna bambanci na ƙabila ko siyasa ba, cewa ya zama wajibi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan mu ci gaba da bayar da goyon baya ga dakarunmu da ke fagen daga. Ya kamata mu ƙara ɗaura ɗamara domin kare ƙasarmu.
Fassarar kalaman shugaban Jamhuriyar Congo Felix Tshisekedi. To cikin makon da ya ƙare, shugaban Kenya William Ruto ya ce tashe-tashen hankula da sauran matsaloli na tsaro na daƙile ci gaban Afirka ta hanyar janyo wa nahiyar tafka hasarar dala biliyan 18 duk shekara, gami da ta gayyara miliyoyin mutane. Ruto ya bayyana haka ne a birnin Nairobi yayin taro kan shirye-shiryen yi wa tsarin ayyukan ƙungiyar ƙasashen Afirka AU garan Bawul.
Domin dacewa da ƙalubalen da nahiyar ke fuskanta. Dr. Abbati Bako, masanin siyasar duniya da ke Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
To, salamu alaikum, Malam Ruwa Ado, alhaƙiƙa wato wannan kirdaran da aka yi akalla ba a ba ana rasa abin da bai gaza dala tiriliyan wato 19.2. Ya zama wajibi shugabanni a Afirka su tashi tsaye su tabbatar cewar wa'annan rigingimun an ƙoƙarin hana su, ga abubuwan da suke faruwa irin su Sudan da kuma abubuwa na ta'addanci da satan mutane, misali a irin su Najeriya da shauransu. To hakika wannan kirdado da hasashe daidai ike, kuma shugabannin Afirka sun tashi tsaye matuƙa gaya, a nan za a iya ƙoƙarin cewar a kawar da wannan saboda biliyoyin daloli da ake rasawa.
To yanzu kuma sai Amurka, inda jami'an ceto suka tabbatar da cewa babu wanda ya rayu cikin mutane fiye da 60 da hadarin jiragen sama ya ritsa da su a birnin Washington DC. Biyo bayan taho gamar da aka yi tsakanin wani jirgin fasinja da kuma jirgin soji mai saukar ungulu a sararin samaniya, wanda daga bisani suka faɗa ruwa. A jawabin da ya gabatar yayin da ake ƙoƙarin tsamo garwakin da suka mutu, shugaban Amurka Donald Trump ya zargi gwamnatin 'yan Democrats da yi wa batun ɗaukar ƙwararrun ma'aikata riƙon sakainar kashi.
Ba mu da masaniya akan abin da ya haddasa wannan hatsari, amma kuma akwai abin da muke tunani da kuma yadda muke ji, kuma za mu yi riko da su a haka. Na sha gani a shekarun baya, a duk lokacin da wani abu irin wannan ya auku, sai a ƙaddamar da bincike, kuma idan aka yi haka, sai bayan shekaru 3 za a ji sakamako. Ina ganin ba haka za mu yi ba. Za mu yi bincike akan yadda aka yi irin wannan bala'i ya faru, kuma za mu tabbatar da cewa wani abu makamancin haka bai sake faruwa ba. Ina ɗaukar batun kariya da muhimmanci, amma gwamnatin Obama da ta Biden da jam'iyyar Democrat suna fifita manufofi, kuma suna siyasantar da lamari zuwa wani mataki da ba a taɓa gani ba. Manufofinsu babu kyau, kuma siyasarsu ta fi muni.
To a can zirin Gaza kuwa, shugaban Amurkan Donald Trump ne ya tayar da kura bayan da ya nanata shawarar da ya bayar ta kwashe al'ummar Falasɗinawa daga zirin, shawarar da baya ga rashin samun karɓuwa a tsakanin ƙasashen Larabawa ta baiwa ƙawayen Amurka irin su Faransa da Jamus mamaki. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan shawara da Trump yake so a ɗauka ta kwashe al'ummar Falasɗinawa da ke zirin Gaza zuwa wasu ƙasashen Larabawa ya zo da mamaki, duk da cewa duniya ta saba da yadda sabon shugaban na Amurka ke tunkarar al'amura da salo irin na shiga sojan badakkare. A ranar Asabar da ta gabata, Trump ya shaida wa 'yan jarida da ke tare da shi a cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One cewa zai so wasu ƙasashen Larabawa su gina gidaje a wurare daban-daban domin al'ummar Gaza miliyan 1.5. Da dama sun ɗauka wannan ne karo na farko da ma na ƙarshe da za su ji irin wannan shawara daga Trump, amma sai ya nana ta hakan bayan sa'o'i 48 kuma a cikin jirgin Air Force One ga 'yan jarida. Ko a karon farko da Trump ya bijiro da wannan maganar, Sarki Abdullah na Jordan ya nuna adawa da hakan, kuma a wannan Laraba ma a yayin wasu taruka da ya yi a Brussels, sarkin ya jaddada cewa Falasɗinawa ba za su bar yankin su ba. Ya zuwa yanzu mahukuntan Gaza sun ce Falasɗinawa kimanin 500,000 ne suka koma Gaza bayan tsagaita wuta a rikicin da aka shafa watanni 15 ana yi tsakanin Hamas da Isra'ila.
Cikin makon da ya ƙare, sama da mutane 1,600 suka tsere daga gidajensu a yammacin Faransa, yayin da wata ƙaƙƙarfar guguwa wadda ta kasance mafi muni ta uku ta aukawa yankin cikin mako guda, ɗauke da ruwan sama mai ƙarfin gaske, lamarin da ya haifar da mummunar ambaliya. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Shamsiya Haruna.
Guguwar Iyo ta afkawa yankunan da tuni ke fama da ambaliya daga guguwar Eowyn da Herminia. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Faransa ta yi gargaɗin cewa lamarin na iya yin muni a cikin kwanaki masu zuwa. Abin da ya sanya ma hukumomin da abin ya shafa tsunduma cikin shirin kota kwana. Garin na Redon, wanda koguna biyu ke kewaye da shi, ya kasance cikin ambaliya tun a ranar Laraba, inda ya shafi mazauna yankin kusan 750. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta kafa sansanin bayar da mafaka ga mutane 50 a wani ɗakin motsa jiki na yankin da aka ware wa mutum 200. Kazalika a birnin Rennes shi ma yana.